Tulumbu ya sa an kama Farfesa Yusuf Usman da nufin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. To ba za a ji tsoron ba. Ko kun san wa ya kamata a kama kuma a ɗaure har abada? Wanda aka kama yana safarar ƙwaya, wanda ya wawushe kuɗaɗen jiharsa, ya sayi kamfanin man fetur kuma yanzu yake amfani da shi wajen talauta 'yan ƙasarsa. Wanda ya zama ɗan koren turawan yamma domin su tafiyar da tattalin arzikin ƙasarsa, lamarin da yake amfanar da mutanensu, shi kuma nasa suke ci gaba da zama cikin talauci da kunci. Wanda yake sayan sababbin jiragen sama da motoci a lokacin da ake kashe talakawa a cikin ƙauyuka ana sace iyalansu. Kuma wanda ya haɗa kai da malaman addini domin a yi amfani da Alkur'ani mai girma a yi musu kamfe, mutumin da aka kama yana safarar miyagun ƙwayoyi. Wannan shi ya kamata a kama kuma a ɗaure har abada. Tulumbu a lokacin Abacha ya ce an matsa masa saboda yana kushe gwamnati, inda ma ya kwashe kayansa suka tsere Turai har suka nemi a sakawa Najeriya takunkumi. Sai gashi a mulkin demokradiyya shi da mukarrabansa kamar Nuhu Ribadu suna hana mutane da 'yan adawa kushe gwamnati da faɗan gaskiya. Misali shine kama Dele Farotimi, Mahdi Shehu da alamar shiryo caje-cajen bogi na Farfesa Yusuf Usman da kuma ƙoƙarin tursasawa Hajiya Naja'atu Muhammad domin ita ma ta yi shiru akan NSA Nuhu Ribadu, wai ita ma za a kai ta kotu. To matsalar kama Farfesa Yusuf Usman, wanda sananne ne wajen adawa da gwamnati, inda ake zarginsa da laifin kashe wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba a shekarun 2016 zuwa 2017, lokacin da yake babban sakatare na hukumar inshora da kiwon lafiya. To a farko dai duk wanda ya yi laifi ya kamata a bincike shi, kuma idan aka same shi da laifi a tuhume shi, sannan a zartar masa da hukunci. Amma na Farfesa Yusuf Usman bita da kulli ne. Waɗannan laifukan da aka ci ana tuhumansa na kashe kusan naira miliyan 90 ba bisa ka'ida ba sun faru ne a shekara ta 2016 zuwa 2017, wajen shekaru 9 da suka wuce kenan. To kowa dai ya san Farfesa Usman ba ɓoyayyen mutum ba ne ko mugun mutum da za a yi amfani da ƙarfin hukuma wajen kama shi. Kowa ya san Farfesa ya ƙi komawa Amurka ya ci gaba da koyarwa inda yake da tarin lambobin girma kuma ake ganin darajarsa. Kowa ya san Tulumbu ya kewaye kanshi da ɓarayin gwamnati, kuma akwai tarin ɓarayin gwamnati masu yawa da suke sake yanzu suke yawo a cikin Najeriya. Amma shi ne aka yi maza aka kama Farfesa aka garkame shi a kurkuku na Kuje. Saboda haka a bayyane yake wannan kama shin da aka yi ba don komai ba ne saboda yana bayyana laifukan waɗannan mutanen da suke kiran kansu wai su shugabanninmu. Bar mu ɗan koma baya don mu binciki dalilin da ya sa ma aka kori shi farfesan daga aikinsa na shugaban wannan hukuma ta inshora. Zuwansa ya samu ana badakalar satan kuɗin marasa lafiya, inda ya gaya wa gwamnati halin da ake ciki akan akwai kuɗaɗe da yake jin sun kai naira biliyan 700 a hannun bankuna da masu karɓan kuɗin inshora daga wajen ma'aikata HMO da tsirarin jama'a da kawai an yi awon gaba da su ana kasuwanci, sai aka ce wai za a yi bincike. Ita kanta gwamnati a lokacin, in ji shi, ta ce ai ita ma tana zargin kuɗaɗen da bata gani ba wajen biliyan 138 ne da take so a bincika kafin zuwansa wannan wajen. To bayan da wasu kujerarsa daga dakatarwar da aka yi mishi, shine aka ce ai gwamnatin tarayya ta saka wasu hukumomi domin su yi binciken waɗannan kuɗaɗen da suka bace. To ina sakamakon? Farfesa fa ya taɓa kai NHIS ƙara kotu inda yake ƙoƙarin nema ma'aikata haƙƙinsu bayan koransu da aka yi, kuma shi ma kanshi ba a bashi haƙƙinsa ba na barin aiki. To kotu ta yanke hukunci a shekara ta 2022 inda ta ce a biya shi haƙƙinsa na naira miliyan 5,780,000 da kuma damage ɗin naira miliyan 3,800. To fa da aka tashi ɗaukar wannan kuɗaɗen ba a bashi ba, sai aka miƙa wa wani sakataren wannan ma'aikata, wanda shi kuma da aka haɗa baki da shi shikenan sai aka hana a bashi duka haƙƙin nasa shi Farfesa Usman. Sannan kuma ita NHIS sai ta ƙara shigar da ƙara akan cewa wai akwai kuɗin hukumar naira miliyan 1,240,000 da ke hannun shi Farfesa bai bayar ba. To tuni kotu ta gane cewa wannan magana ƙarya ne, ta yi watsi da wannan ƙarar. Sannan kuma da wani batu shi ma wai na mota, shi ma nan ta tabbatar cewa ba haka ba ne. To tambayar a nan ita ce, tun da dama can an je kotu kuma aka wanke shi, sannan hukuma ta shigar da ƙarar naira miliyan 1,240,000 kuɗin da babu hujja, kotu shi ma ta kori wannan ƙara. To me kuma na EFCC za su kama shi akan caje-cajen bogi waɗanda ba su da gaira ba su da dalili? Jira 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 jira. Batun waɗannan ɗaruruwan biliyoyin ba da shi farfesan ya ce sun ɓace, me aka yi a kansu? Sannan waɗannan kama-kaman da ake yi akan mutanen da suke tofa albarkacin bakinsu bisa ga yadda gwamnati take, demokuraɗiyya ne wannan ko mulkin kama karya?